Wace kamanceceniya ce tsakanin Ramadan na Musulmi da Lent na Kirista? Don a fahimci wannan tambayar, akwai buƙatar a duba matsayin addinan biyu. Musulmi a faɗin duniya suna ɗaukar watan Ramadan a matsayin lokaci na yin azumi da addu'o'i da kuma neman kusanci da Allah a kowace rana daga safiya zuwa dare. Bayan azumi na wata guda, sai a kammala da sallar Idi ƙarama, wato Eid al-Fitr. Lent a ɗaya hannu lokaci ne da Kiristoci su ma suke ɗauka na azumi da kuma mayar da hankali ga neman gafara. Yana kuma ƙarewa da bikin Ista. Tsawon lokacin Lent yakan bambanta a tsakanin ɗariƙu na Kirista, amma a cocin Katolika da mafi yawan ɗariƙun Kiristoci yana ɗaukar kwana 40. Addinan biyu suna gudanar da wasu ɗabi'u da suke kamanceceniya da juna. Tsarkake zuciya. A Ramadan ana buƙatar musulmi ya kasance mai ɗa'a a kan kansa, ya jajirce da addu'a da yawan ibada da kyautata mu'amala da Allah mahalicci. Yayin da Lent yake sa Kiristoci su masu duƙufa da addu'o'i na yin nazari game da abin da mutum ya aikata a rayuwarsa da neman tuba da kuma ɗorewa kan tafarkin addini. Sai kuma azumi. Musulmi suna ƙauracewa daga ci ko sha daga faɗuwar rana zuwa faɗuwarta a lokacin Ramadan, da nuna tausayawa ga masu ƙaramin ƙarfi da kuma godewa ni'imomin da Allah ya yi musu a rayuwa. Kiristoci a ɗaya ɓangaren suna kamewa daga cin wani nau'in abinci musamman a lokacin Lent don yin koyi da sadaukarwar da Annabi Isa ya yi a cikin hamada tsakanin Isra'ila da gaɓar yamma da kuma gabashin birnin Ƙudus. Wasu ɗariƙu na Kirista, alal misali, ba sa cin nama da dukkanin nau'in abincin da ya danganci madara ko nono, sannan yawanci suna ƙauracewa barasa da wasu abubuwa na sharholiya. A ƙarshe akwai ɗabi'ar haɗin kai. Ramadan na haɗa kan al'umma, inda musulmi a faɗin duniya suke yin azumi da yawaita salloli da gudanar da wasu al'amura na taimakekeniya a tsakaninsu da suka haɗa da haɗuwa da iyali da 'yan uwa da kuma shan ruwa tare. Haka kuma ayyukan taimako a lokacin Lent yana nuni da koyarwar Annabi Isa tare da jaddada haɗin kai da nuna tausayi da kyakkyawan ɗabi'u na addinin Kirista. Haka kuma ibadar azumin yana ɗabbaka fahimtar juna da girmamawa a tsakanin musulmi da Kirista.